600 ne da 600 da 'yan kai da ake da saɓani gwargwadon yanayin riwaya. Almuhim, abin da nake so in kawo a nan shine ɗariƙar Tijjaniya, ɗariƙar Ƙadiriya, Izala, wani Izalatu da kowace ƙungiya a Najeriya, Yarbawa ne, Hausawa ne, Fulani ne, bare bari, dukka mun yi ittifaki, mun yadda da wannan Alƙur'anin guda ɗaya. To shi Alƙur'anin ne ake so a shiga ƙarƙashin inuwarsa a taro makarantar shi. Ba wai za a zo bane a ta karanta alhamdulillahi rabbil alamin, ba haka ake so kaɗai za a yi ba. A'a, za a gabatar da muhadarori da lakcoci da ƙasidodi falalan makaranta Alƙur'ani.
Wato ma ina fahimce kama yawanci masu sharhi kan taron ba su ma fahimci me za a yi a gurin.
Abu uku ne ya faru zuwa huɗu. Abu na ɗaya, akwai masu jin haushin shugaba Balalau a matsayinsa na Sheikh Abdullahi Balalau. Don haka da zaran ya zo da wani abun da ya saba musu ko gaba ce da suke iya cin mutuncinsa, wannan za su yi.
To shi kenan.
Akwai wannan.
Na ɗaya kenan.
Eh, akwai waɗanda abu ya ɓata musu rai saboda rashin fahimtar maganar shugaba Balalau. Misali, almajiran tsangaya, 'yan uwa malamanmu, suka ga an ce karatunsu na gargajiya, wanda kalmar gargajiya, kamar da aka yi ta fashin baki, tana nufin abin da aka saba daga iyaye da kakanni, ba kalma ce ta cin mutunci ba. Duk mun yi bayani, wanda yake da kuma abin nan ɗin ganewa, rabon ya gane ya gane. To wasu wannan shine abin da ya tunzura su suka yi ta maganganun da suke yi. Wasu kuma suna da saɓani ne na abin da ya shafi ko siyasa, don haka suna da ganin cewa ƙila waɗannan malaman ba su tare da su a siyasance. Da haka duk lokacin da malaman nan suka zo da wani abu musamman aka munana mashi zato ko fahimta, to sai su yi amfani da wannan dama su yaɗa wannan, su faɗaɗa wannan saɓanin. Duk an samu irin haka. Sannan daga ciki akwai waɗanda suke da bambancin aƙida. Yau da za a samu wani abu, musamman in ya shafi wanda yake da fahimta ta sunna, ya zo da wani abun da ba a fahimce shi ba, babu wanda ya fi azazzala wannan abu irin masu aƙida Shi'a da irin 'yan tatsine. Irin wayannan ƙungiyoyi sukan yi amfani da wannan dama wurin cin mutuncin malamai da ainihin neman bakanta su da dai sauransu. To abin sai ya taru, sai ya cakuɗe. Duk da cewa daga cikin Izala, kuma Izalar ma ta shi shugaba Sheikh Abdullahi Balalau, ƙarƙashin jagorancinsa, akwai waɗanda ba su fahimta ba. To su kuma wanda ba su fahimta ba a ƙarƙashinsa sun kasu kamar gida biyu ne.
Suwa?
Eh, kamar gida biyu. Gida na farko, waɗanda suka ɗauki matakin tunda ban gane ba, bari in yi shiru da baki na in nemi bayani. Eh, muna cikin duk wannan. Ba mu gane ba, muka ce to bari mu yi shiru ma nemi bayani. Tunda akwai hanyoyin samun bayani.
Waɗansu kuma suka
Waɗansu kuma sai ransu ya ɓaci, har ma akwai wanda suke ganin kamar Ƙur'anin ne za a wulaƙanta. Ma'azallahi a ce Sheikh Abdullahi Balalau wanda ya rayuwarsa gaba ɗaya don hidima Alƙur'ani da sunna, kuma ya dawo ya wulaƙanta Alƙur'ani, ai abu bai daidai da ba abu bane da ake sa ran haka din ya faru.
ya shiga cikin a ce wata hidimar da za ta hankali
So don haka ransu da ya ɓaci, su ma suka yi maganganu duk gaba ɗaya. Shugaba Sheikh Abdullahi Balalau ya ce duk ya yafe wa kowa, amma ga yanda bayani yake, ga yanda bayani yake, ga yanda bayani yake.
To amma malam, mu ɗau gabar da ake ganin siyasa ta shigo cikin wannan al'amari.